Malamai suna da maganganu guda biyu kan wannan mas'alar. Wasu suka ce ya halatta bayan kayi wuturinka kuma ka sake yin sallan nafila gwargwado abin da kaga dama. Raka'a biyu ne bayan wuturinka, kana dama kai raka'a huɗu, kana dama kai raka'a shida, raka'a takwas, gwargwado abin da kaga dama bayan kayi wuturinka. Wannan ana magana ko dai wuturin na kayi shi a farkon dare ne kafin ka kwanta, ko kuma wuturin na kayi shi ma a ƙarshen dare ne kuma sai kayi tsammanin alfijir ya kusa ketowa, sai ga shi akwai sauran lokaci, kuma kai baka so ka kwanta don kar ka makara, kuma baka so kai ta azkar, ka fi son kai sallah, to ya halatta kai ta sallolinka ko da ka yi wuturinka. An gane? Wannan shine mazhabar da yawa daga cikin malamai suka zaba, kamar Imam Abu Hanifa shine fahimtar cewa ya halatta a yi nafila bayan wuturi, kuma shine ikhtiyar Imam Malik ibn Anas, Imam Ahmad ibn Hanbal, da kuma shine abin da ya mafi shahara a mazhabar Imam Shafi'i da kuma Imam Nakhai da Al-Auza'i da Alqama, kuma shine abin da aka rawaito daga Abubakar Siddiq da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas da Ammar ibn Yasir da Abdullahi dan Abbas da Aisha radiyallahu anhum, dukka suka ce ya halatta ka sake yin sallar nafila bayan ma kayi wuturinka. Da haka yanzu ko da kayi wuturi bayan sallar Isha, muna sallar Isha sai kayi wuturinka, kuma sai ka sake farkawa cikin dare, ya halatta kai qiyamul lailinka, amma ba sai ka sake wuturi ba. An gane? Aisha Allah ƙara mata take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi shafa'in sa raka'a biyu ko huɗu ko shida, sai ya sallama, sallama murya ƙasa ƙasa wadda yana jiyar da mu sallamar. Yusallim tasliman khafifan, manzo ya sallama ƙasa ƙasa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, amma ta ce mu ma muna ji, in ji Aisha. Thumma yusalli rak'atayn, tace bayan yayi wutur shafa'in sannan yayi wuturin sa, sai kuma ya tashi ya ci gaba, sai kuma ya ci gaba da yin wasu sallolin nafilan amma a zaune. Kenan manzo Allah bayan yayi raka'a biyu yayi sallama yayi wuturin sa, sai ya zauna, sai kuma ga Allahu akbar, sai ya ci gaba da nafilfilin shi amma a zaune. Yayi shafa'i da wutir da za a tsaye, yanzu kuma sai ya ci gaba da yin shafa'in sa a zaune. Kaga kenan bayan wutiri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin shafa'i. Wannan riwaya ingantacce tana cikin Sahih Muslim. A Ummu Salama take cewa a gidanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ga yana yin raka'a biyu bayan wuturin sa. Man kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wutiri zai ƙara yin nafila raka'a biyu shafa'i, amma a halin yana zaune, ba tashi yake ba, sai su a zaune. Qiyamul layl ya halatta kayi a sallah a zaune, duk sallar nafila ya halatta kayi ta a zaune. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan mutumin da ya sallar nafila a zaune yana da rabin ladan wanda ya sallar nafila a tsaye. Wannan zaɓin ka.